Shugaba Bala Lau, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da shiriya, akan ɗaga Quran Convention ko Quran Conference, sammihi ma shi'ita, ko Quran Festival, sammihi ma shi'ita, hasba ma turid. Ya fitar da wani saƙo da yake cewa mutane an ɗauko magana, magana ta yi zafi, mutane sun gane ba abin da ake nufi ba kenan. A'a, shugaba, shugaba, wallahi ba mu gane ba. Wannan ita ce maganan gaskiya. Ba mu gane ba, ba mu gane ba. Abin da zai sa mu gane maganan nan guda ɗaya ne. Abin da zai sa mu gane maganan nan guda ɗaya ne. Shugaba, ka shafe kusan shekara 35 kana karantar da sunna. Ka ɗauki ƙalubale iri-iri a yankinku na Jimeta da kuma faɗin ƙasar nan. Kai ka san me ake kira da suna bid'a. Yawa, ina ga fa a daidai wannan gaban, shugaba, an fa samu zamiya. Abin da ya kamata shine duk wannan dungu da rufa-rufa ɗin fa ba fa zai fitar da al'ummar musulmi ba. Mu abu ɗaya fa muke tunawa, muke kuma iyawa ganewa, shine kun yi fada da bid'a shekaru 30 da ƙoƙarin ta'asisin bid'a a Najeriya shekaru 30 baya. Wallahi wannan Qur'ani Convention din, idan kuka samar da ita a cikin al'ummar musulmi, kuma wanda zai ɗauki jagorancin ta shine waye? Sarkin musulmi. Ka san dukkanin madubin tsarin da maulidi ta ɗauka ta samu ƙarfi a wancan lokacin, Malikul Muzaffar, shekara 402 bayan hijiran manzon Allah, Qur'an Convention ta ɗauka. Malakul Muzaffar sarki ne, shi ya kawo maulidi don tunawa da mai, don taron tunawa da manzon Allah, a yi murna, a karanta tarihin manzon Allah, a koya wa mutane manzon Allah su san waye shi. Sakamakon tunanin wasu akan cewa a samar da wata rana na ranar manzon Allah. Ita ma Qur'an Convention tunani ne na wasu da aka ɗauko sai aka miƙa wa sarkin musulmi. Kaji head to head a can. Kuma kariyar da ake ba wa Qur'an Convention irin kariyar da aka ba maulidi ne a wancan lokacin. Sunan son Qur'ani a yanzu, sunan son manzon Allah a da. Sunan alheri ne a da, sunan alheri ne Qur'an Convention a yanzu. Duk wannan tunanin, shugaba, fa yana nan a ciki. Sarki Malakul Muzaffar ya ɗauki maulidi, Qur'an Convention sarkin musulmi yanzu ya ɗauki ragamanta. So illar shine abinda gobe za ta haifar wa ahlus sunna da suka yi fada shekaru 40 suna fada da biɗa a ƙasar nan. Shekaru 40 suna fada da biɗa a ƙasar nan. Wannan Qur'an Convention din, idan kuka fitar da shi ba ku samar masa da madogara a cikin addini ba, to za ku haɗa wa sunna cakwakiya wanda sai an shekara kusan 30 ba a warware wannan matsalar ba. Za ku haifar wa matsala wa sunna matsala yawa. Sunna za ta koma tana kare kanta bisa mene? Kariyan malamanta wanda suka karanta da sunnan a baya. A Najeriya kenan nake nufi. Yanzu malaman cikin malaman izala wanda suke son ku, idanunsu ya rufe akan bid'ar da ake so a samar, suna ta ƙoƙarin kare ku. Ka san maulidi da haka ta fara da sunan alheri ne ake gani. Malami ya karanta biɗa, ya karanta taksimatul biɗa, ya karanta irin barnan biɗa, amma yanzu idanunsa ya rufe saboda kaunan da yake muku, saboda alherin ku da yake gani, saboda alherin da yake tunani, wai alheri kuke tunani. Shugaba, a duba wannan al'amarin. Mu fa abu guda muka faɗa: matuƙar in dai har za a yi Qur'an Convention a nan gaba, a yanzu an ɗaga ta, magana ne guda ɗaya a fito. Wallahi ba mu gane ba, kuma awam ɗin cikin gari ba su gane ba. Yawa, mu dai da wannan dungun ba mu gane ba. A fito, abinda za a fito a faɗa, a fito a faɗa wa mutane dara-dara yadda aka san sunna babu mene, babu rufa-rufa a cikinta.
Sunna babu compromise a ciki, sunna babu dungu a cikinta, sunna babu wani lauje cikin naɗi a ciki. Fito fili, wannan taron da ake so a yi ba addini ba ne, biki ne. Duk wanda ya yi shi bayi da lada, shi kenan, magana ya ƙare. Wallahi duk wani fada da zai samu a nan da shekara 30, shugaba, ka gama mana shi. Na rantse da Allah, idan yau shugaba ya fito ya ce wannan taron biki ne, ba addini ba ne, duk wanda ya yi ba shi da lada, wanda ya je wajen taron ba shi da lada, biki ne kawai, na rantse da Allah, wallahi ba za mu ƙara magana ba, saboda mun san danjan da muke hanga nan da shekara 30 masu zuwa. Insha Allahu ta'ala ka gama mana faɗan, shugaba, magana ya ƙare. Iyaka saƙon kenan, iyaka saƙon kenan. Yawa, ba yadda za a yi a ce ƙungiyar Izala ta shafi shekara 40 da kusan 8 tana faɗa da bid'a, ta ɗauki abubuwa iri-iri, ta ɗauki tsangwama, ta ɗauki ƙwace mata, ta ɗauki kora a gari, ta ɗauki walakanci, ta ɗauki kaskanci. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ta, kuma a yanzu za ta koma baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce cikin ƙungiyar Izala tun daga suna faɗa da ƙirƙiran abu ne, kuma ita ce wacce za a ƙirƙiri abu a bata jan ragaman abu. Anya wannan shugaba, idan kuka tsaya kuka tunani, babu gazul fikiri a cikin wannan abu? Ba yunkurin rusa sunna ake ƙoƙarin yi ba ta hanyar ku ba? Ka duba sunan da kuke masalawa ba, Izalatul Bid'a, kawar da mene? Bid'a, wa Iqamatus Sunna, da tsaida sunna. Wannan abun mun faɗa, yayinmu sun faɗa, iyayenmu sun faɗa, kakanninmu sun faɗa, an jawo hankali, an yi nasiha. Barakan da wannan taron zai jawo wa addini, kai ko iya yanzu fashal da rabuwan kan da aka samu a cikin waɗanda suke bin Izala, ka duba ka gani yadda Sheikh Anas Taufik yake girmama malaman Izala, har ya iya fitowa ya danna zuciyarsa ya gwada wannan abun bid'a ne kuma bai tare da abun. Kai ka san fa in aka matsa gaba fa girma zai faɗi. Ya kamata ku san wannan, ya kamata ku san wannan. Yawa, muna mutunta ku iya mutuntawa, muna girmama ku iya girmamawa, amma fa girmama ku bai ba da lasisin da za mu iya ganin wata barna wacce ake hayagaga da ita akan za ta zo ta rusa sunna kuma mu ja bakin mu mu shiru ba. Duk girmama kan da muke za mu aje a gefe, dole fa ƙarshe fa a yi ta dara dara. Saboda haka shugaba, ba mu gane komi ba, ba mu kuma fahimci komi ba, ba abin da muka fahimta. A fito a gaya mana ba dungu, a fito a gaya mana ba lauje cikin naɗi, a fito a gaya mana babu kwana, a fito a gaya mana ba zigza. Ba wani abin da muka fahimta, babu shi. Yawa, abin da muka fahimta ɗaya ne, shine kawai kuna nan akan bakanku za ku yi taro, amma kun ce an ɗaga.